Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala nabiyyil Mustafa sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd, 'yan uwa masu albarka, barkanmu da kasancewa a wannan rana mai albarka ta 28 ga watan 10 shekara ta 1442, wanda ta zo ranar Talata kenan. Barkanmu da kasancewa a wannan lokaci. Wato takaitaccen faɗakarwa da nasiha ne nake so na yi zuwa ga 'yan uwana matasa, musamman 'yan mata wakilan sheɗan. Domin abin da ya sa na ce wakilan sheɗan shine, duk wani abun da zaka samu sheɗan yana da hannu a ciki, to zaka samu tsaraici ya biyo baya a ciki. Wato akan yaɗa tsaraici da alfasha da 'yan mata 'yan uwana suke gudanarwa, da kuma matan aure da zawarawa da 'yan yara 'yan uwana suke gabatarwa. Wannan abu ne mai matuƙar muni. Sannan kuma ya tabbata duk macen da take cikin irin wa'innan ayyuka to wakiliyar sheɗan ce. Babu wai. Tunda aya a cikin suratul Nur ta yi magana, sannan cikin suratul Ahzab ta yi magana akan hijabi da kuma tsare jiki. To yanzu mata ba su tsare mutuncinsu ba, ba su tsare farjojinsu ba, ba su tsare idanuwansu ba da bakunansu da gabansu ba, sannan kuma ba su ma sanya hijabin ba. Duk umarnin da Allah ya ba da sun taka, sun ce ba za su yi ba, Allah ya abin da yake so. Kuma wannan babban masifa ne, domin wannan masifa ce da take rusa al'umma, take targaɗa al'umma, take watsa al'umma. Dama da al'umma idan ana so ta rushe da mata ake rusa su. 'Yan wasan kwaikwayo, wato 'yan fina-finan Hausa, sun bi hanyoyin da za su rusa tunaninmu da ɗaukar lokutanmu masu muhimmanci a rayuwarmu. Sun fito da series, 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 daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan. Muna ta bibiyan su, mun ajiye Alƙur'ani da hadisi, mun ajiye koyarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, muna bin rayuwa. Wannan masifa da baƙin cikin da yake bani, wanda idan kika shiga status guda 10, insha Allahu Rabbi zaki samu a cikin status guda 10 nan zaki samu wallahi guda bakwai duka yaƙin haɗu da rawan da 'yan mata suke yi. Haka kawai sai ka ji ta kunna kiɗa, tana wani haka, tana haka, tana haka. Ita ba agwagwa ba, ita ba alade ba, ita ba kare ba, ita ba jaka ba, ita ba kuma saniya ba, ita ba doki ba, ba raƙuma ba. Mai ƙiba, mai fasali, marar fasali, doguwa, siririya, baka, karkatacciya, juyayya, hatta miskiniya wadda a naɗe take, a naɗe take, amma tana iskanci. Babban bala'in a gurin aure. Rawa a wajen aure idan an kama hotel, hall na rawa, har ya wuce misali. Macen auren wadda aka ɗaura auren aka je aurenta, wato amarya, idan ka ga rawan rashin albarka da take yi, abun ya yi muni matuƙa. Wai mu 'ya'yan musulmai Hausa Fulani, yaushe za mu farka daga mummunan bacci? An ci mu da yaƙi ta ko'ina, ko'ina an wuce mu. Ba mu da aiki sai hassada da baƙin ciki da munafurci a zuciya. Duk wani abin da sheɗan ya ba da wakilci mu muke karɓa. Wannan rawan, na farko dai ba hijabi za ka ganta da shi ba, sai ta ɗama jikinta, ta kulma duk wani saƙo da launi da lungu da yake jikinta, ta bayyana shi a bainan nas. Ta fito tana rawa, tana karkace-karkace, da wadda ta dace da wadda bata dace ba, da mai kama da jaki, da mai kama da akuya, da mai kama da tinkiya, da mai kama da kare, da mai kama da kaza, da mai kama da muciya, har da mai kama da wannan biron. Mace kaman tiran silba bayanta, ƙirji ba komai, kai a gwaigwaye an je an manna na tsiya na ƙarya. A ta fitowa ana haka, ana haka, ana wani waƙe-waƙe. To wa kika burge? Kin saba ma Allah a tunanin ki kin burge? Ittaqillah ya banat. Ku ji tsoron Allah. Babu wanda zai dawwama a duniyan nan fa, Allah yana can a madakata. Duk wanda ya tafi bai san me ake yi ba wanda yake nan. Zuwa ake, zuwa ake. Bai ishe mu mu zama wa'azi a kanmu ba. Bai ishe mu mu ya zama mana wa'azi ba, kowa yana ta tafiya, ana ta tafiya, tafiya ake yi.
Tafiya ake ta yi, tafiya ake ta yi.